وفي الأرض آيات للموقنين. وفي أنفسكم أفلا تبصرون. وفي السماء رزقكم وما توعدون.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da haɗuwa a wannan yammaci na Lahadi, yammacin 23 ga watan Ramadan, hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama na da shekara 1446, wanda ya daidai da 23 ga watan uku shekarar Bature ta 2025. Wannan shi ne darasi na 431 daga cikin jerin darussa na karatun tafsirin Alƙur'ani mai girma wanda kuke kallo kai tsaye kuma kuke sauraro daga wannan makaranta ta Darul Hadith Salafiyya, makarantar da Sheikh Abu Abdurrahman Muhammad Awwal Adam Albani Zaria ya assasa ta kaɗai don tabbatar da manufa ta da'awar salafiya. Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta mashi.
Amin.
Karatun da ya yi wa take da Alƙur'ani mu'jizar mu'jizoji. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya mana gamdakatar da dacewa. A jiya mun shiga karatu a cikin Suratul An'am, inda muka yi bayani game da muƙaddima, wato sharar fage, bayanai da za su zama sharar fage game da ita wannan sura, a inda muka ji cewa Suratul An'am sura ce Makkiya, ana ta sauka a Makka gabanin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hijira daga ita Makkan ya koma Madina, wato Makkiya ce. Tana daga cikin surori guda bakwai da ake kiransu surori bakwai masu tsayi, as-sab'u tiwal. Sannan an saukar da ita a dunkule tun daga farkonta har ƙarkenta a zance mafi inganci da malamai suka yi, gaba ɗayanta jumlatan wahida. Kuma malamai suka ce wannan sura ta samu rakiyar adadi mai yawa na mala'iku a lokacin saukar da ita. Wannan sura ita ce ta 55 a cikin jerin surorin Alƙur'ani ta fuskar saukarsu, amma ta fuskar jeranta su a cikin Alƙur'ananmu da ke hannunmu masahif ita ce sura ta shida, kamar yadda muka bayani a jiya. Sunanta Suratul An'am, wato surar da a cikinta akwai ambatan hukunce-hukuncen dabbobi na ni'ima da abubuwan da ke da alaƙa da su, da al'adu da camfe-camfe irin na jahiliya da musulunci ya saukar a cikin wannan sura Alƙur'ani don ya rusa waɗannan al'adu irin na jahiliya. Wannan sura malamai suka ce tana ɗauke da bayani game da tabbatar da tauhidi Da tabbatar da aƙidar gaskiya, aƙidar annabawa, da rugurguza shirka, da faɗa da duk wani nau'i na kafirci, da gabatar da hujjoji da ake iya amfani da su wurin ture duk wani nau'i na kafirci ko shirka. Wannan sura mai da Bukhari ya ruwaice asali daga sahabi Ibnu Abbas yake cewa idan kana so ka gano wautar Larabawa da abin da suka kasance a kai na al'adu irin na jahiliya, wautar da ke nuna ƙarancin hankali da rashin tunani da ƙarancin hangen nesa, in kana so ka karanta wannan sura ta Al'an'am, ya ce musamman daga aya ta 130 da wani abu zuwa aya ta 150, a inda Allah Maɗaukakin sarki ya ce haƙiƙa qad khasira alladhina qatalu auladahum safahan bighairi ilm. Haƙiƙa waɗanda suka riƙa kashe 'ya'yansu bisa ga wauta ba tare da ilimi ba, waɗannan mutane haƙiƙa sun yi hasara. Wa harramu ma razaqahumullah, kuma suka haramta ma kansu abin da Allah ya halatta musu. Sun yi haka ne ba da wata shari'a ba, kaɗai sun yi haka ne iftira'an ala Allah, don su ƙiri ƙarya su jingina wa Allah. Duk wannan yana daga cikin abubuwan da wannan sura ta An'ami ta bayyana ta ƙunsa na wautar waɗannan, har inda Allah ya ce qad dallu wa ma kanu muhtadin. A taƙaice wannan sura da yadda muka yi bayanin ta a jiya, an saukar da ita ne da hujjoji, hujjoji na yanka shakku, wato hujjoji na yankan shakka waɗanda suke warware duk wani gimshiki na shirka da kafirci, kuma suke gina tauhidi da aƙida da asali na shari'a. Wannan sura Allah ya saukar da ita don tabbatar da zuciyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ƙarfafa shi da shi da muminai waɗanda suka yi imani tare da shi, da kuma tona asirin kafirai da bayyana hanyoyin da kafirai suke bi suke tare mutane daga bin addinin Allah. Wannan sura duk ta tona asirinsu da yadda suke kaucewa daga kin karɓar gaskiya. Surar ta tsai da hujja a kansu. A jiya mun shiga bayani game da abin da ya shafi ita kanta surar kai tsaye, a inda malam ya karanta mana aya ta farko da aya ta biyu. Mun fassara aya ta farko, mun shiga bayani game da aya ta biyu a jiya, sai lokaci ya ƙure mana. Malam zai maimaito mana tun daga aya ta farko zuwa aya ta biyu da muka karanta a jiya, mu yi waiwaye a don tafiya, sannan mu ɗora mu ci gaba daga inda muka kwana da izinin Allah. Muna roƙonka ya Allah ka yi mana da gamdakatar da dacewa. Allah ka ba mu ikon faɗin abin da yake daidai da aikata daidai. Ya Allah muna roƙonka ka datar da mu duniya da lahira. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور، ثم الذين كفروا بربهم يعدلون. هو الذي خلقكم من طين ثم قضى أجلا وأجل مسمى عنده ثم أنتم تمترون.
الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور ثم الذين كفروا بربهم يعدلون. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, Alhamdulillah, dukkan yabo da godiya ya tabbata ga Allah. Allah wanda yake shi ne abin bauta kaɗai guda na gaske, wanda duk abin da ake bautatawa wanda ba Allah ba ƙarya ne.
Kuma ba gaskiya ba ne. To dukkan yabo da godiya da jinjina su tabbata ga Allah, Ubangijin kowa da komi, mahaliccin kowa da komi, allazi khalaqa as-samawati wal ard, wanda shine ya halitta sammai bakwai da ƙasa, shi ya ƙage su, shi ya fare su, shi ya ƙirƙire su ba tare da ya kwaikwaya daga waninsa ba. Wato shine ya fari halittarsu, shi ya halitta su ba tare da ya koya daga waninsa ba. Allazi khalaqa as-samawati wal ard, wanda shine ya halitta sammai bakwai da ƙasa, wato ƙasa adadin sammai da Allah ya halitta. Yadda ya halitta sammai bakwai, haka ya halitta ƙasa adadin sammai da ya halitta. Wa ja'ala adh-dhulumati wan nur, wanda shi ya halicci dukkan duhu da haske. Ja'ala, malamai suka ce bi ma'ana khalaqa, shine wanda ya halitta dukkan duhu. Wasu sukan ce duhai ko duffai, ko shine jam'in duhu da ake cewa ko? To ban dai sani ba, duhai ne ko duffai. To dukkan duhu, dukkan duhu ma'ana koma yaya ne, dare ne kaga duhu ne, kafirci ne, munafunci ne, fasikanci ne, bid'a ne, kaga duka dai duhu ne. Ma'ana in ma duhu na haƙiƙa, in ma duhu na ma'ana, wanda yake maƙale wa zukata ya lulluɓe su daga barin haske na imani. Allah shi ya halitta wannan duhun. Wato kaga duhun dare ko duhun wato kafirci ko duhun munafunci da bid'a da fasikanci. Wan nura, kuma shi ne wanda ya halitta haske, haske na rana ko na wata ko haske na yini da ake cewa diya'un nahar, kaga haske na haƙiƙa kenan, ko kuma haske na imani, haske na musulunci. Duka Allah shi ne wanda ya halitta su bisa ga iyawarsa da ikonsa da hikimarsa. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, thumma allazina kafaru, to sai ga waɗanda suka kafirta, kafirai, bi rabbihim ya'diluna, sai gashi suna daidaita ubangijinsu da abeban tarayyar da suka saka masa. Sai gashi suna yi wa Allah shirka, su ne masa tarayya a cikin ibada, su ne masa tarayya a cikin mahabba, a cikin so da ƙauna, su ne masa tarayya a cikin girmamawa. Yadda suke son sa haka suke son waninsa, yadda suke girmama shi irin wannan girman suke yi wa waninsa, yadda suke bautata masa haka suke bautata wa waninsa. To kaga wannan kafirci ne. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ya kiraye su da sunansu daidai da irin aikinsu. Thumma alladhina kafaru, sai ga waɗanda suka kafirta, bi rabbihim ya'diluna, ay ya'diluna bi rabbihim. Qatada ya ce yushrikuna bihi, sai gashi suna yi wa Allah shirka, suna daidaita Allah a cikin bauta. Yadda suke bautata masa haka suke bautata wa waninsa, yadda suke roƙonsa suke kiransa haka suke kiran waninsa, suke roƙonsa ya biya musu buƙatar da ba wanda zai iya biyan ta sai Allah. Yadda suke son sa haka suke son waninsa. Wato sun daidaita Allah Ubangijinsu, mahaliccinsu, mahaliccin sammai da ƙasa, mahaliccin duhu da haske, wanda shi kaɗai ya yi halitta da ya cancanci a bautata masa, a kaɗaita shi cikin dukkan bauta. Sai ga waɗannan da suka kafirta suna daidaita Allah da waninsa, su ne masa shirka. Thumma alladhina kafaru bi rabbihim ya'dilun, ay ya'diluna bi rabbihim, ay yushrikuna bihi, suna daidaita Allah da waninsa. Wasu malamai haka suka ce, wasu suka ce ya'diluna din shine suna karkace wa bautata wa Allah ya zuwa ga bautar wani Allah. Wato gaba ɗaya ba ma sa bautata wa Allah, imma dai sun riƙi waliyansu, malamansu, shehunansu, ko abin da suka riƙa a matsayin koma baya wanda ba Allah ba, ko dai rana ko wata Ko aljani ko mala'ika ko wani annabi ko dutse ko bishiya ko katako ko ma menene. Wato sai gashi sun karkace daga bautata wa Allah, sun koma suna bautata wa wani Allah. Wasu malamai haka suka ce, ana kenan sai ya zama in ma dai gaba ɗaya sun kafirce wa Allah, ba sa imani da Allah balle su bautata masa, ko kuma in ma suna yin bautar Allah, suna yi suna raba ƙafa, suna bautar Allah suna bautar wani Allah. Wa minan nasi man yattakhidhu min dunillahi andadan yuhibbunahum ka hubbillahi. Kaga suna ƙaunar waɗannan kishiyoyi da suka saka wa Allah, suna ƙaunar su irin ƙaunar da suke wa Allah. Allah ya ce wallazina amanu, su kuwa masu imani, ashaddu hubban lillah, ƙaunar su kaɗai suna tsananta ta ne kaɗai ga Allah. Sun fi ƙaunar Allah fiye da kowa, ba sa daidaita ƙaunar da suke wa Allah da ƙaunar da suke wa wani Allah. Wato ba sa shirka da Allah a cikin ƙauna ko a ibada ko a biyayya ko girmamawa. Wannan ayar tana tabbatar da shirkar kafirai a cikin daidaita Allah Maɗaukakin sarki da waninsa. Wannan yana nuna mana cewa daidaita Allah da wani a cikin bautar shirka ne. Don haka idan har ka tashi kira, ka kira Allah. In ka tashi kira a lokacin buƙata da tsanani, to ka kira Allah, kada ka kira kowa, kar ka kira wani Allah. In ka tashi neman taimako, ka nemi taimako a wurin Allah. Idza sa'alta fas'alillah wa idza sta'anta fasta'in billah. In za ka nemi taimako, ka nemi taimakon Allah. In za ka yi roƙo, ka roƙi Allah. Kar ka nemi taimakon kowa sai na Allah. In bala'i ya sauka gare ka, kada ka kira kowa sai Allah. Idan kana neman biyan wata buƙata, buƙatar da ba mai iya yin ta sai Allah, kada ka kira kowa sai Allah. Kiran wani Allah a cikin buƙatar da ba mai iya yi maka, ko kuma a buƙatar da ɗan adam irin ka na iya yi maka amma baya nan a halarci, ko kuma a'a matacce ne, in ka kira wani Allah a irin wannan buƙatar, to ka aikata shirka, ka yi wa Allah abokin tarayya, ka bautata wa wani wanda ba Allah ba. Shi yasa bautar wani Allah, lafazin bauta ibada, to ka je ka koya, ka koyi tauhidi, ka koyi aqida. Nan kurkusa littafin al-aqidatu thalatha, al-aqidatu al-wasitiyya, ko littafin al-usul thalatha, zaka ji ya ambato maka kaɗan daga cikin nau'o'i na bauta. In ka shiga alkur'ani zaka ji daga cikin nau'i na bauta akwai kira. Ba a kiran kowa cikin abin da ba wanda yake yi sai Allah. Allah kaɗai ake kira. In ka kira wani Allah, ka yi ibada ga wani Allah, ka aikata shirka. Allah Maɗaukakin sarki ya ce a suratul Ghafir, wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Ubangijinku ya ce ud'uni, ku kiraye ni, ku bautata mini. Nan kira a nan ibada ake nufi. Allah ya ce zan amsa muku. Innal ladhina yastakbiruna an ibadati, lalle waɗanda suke girman kai ga barin ibada ta. Mecece ibada a nan? Ita ce addu'a, wato shine kira, kiran Allah. Wanda duk bai roƙon Allah bai kai buƙatar shi wurin Allah, wato shi ya fi ƙarfin ya nemi buƙata a wurin Allah. Allah ya ce waɗannan sai da kuluna jahannama dakhirin, za su shiga cikin jahannama suna masu ƙasƙanci. Wato ashe addu'a, kira ibada ce. Kada ka kira kowa a sa'ad da musiba ko bala'i ya sauka gare ka, ko a sa'ad da kake neman biyan wata buƙata sai Allah. In ka kirayi wani malami ko wani shehi ko wani mutum, wannan kiran da kai shirka ne kuma kafirci ne. A cikin suratu Maryam, Annabi Ibrahim a sa'ad da mahaifin shi ya ce la'in lam tantahi la arjumannaka wahjurni maliya. Qala Annabi Ibrahim ya ce salamun alayk sa'astaghfiru laka rabbi innahu kana bi hafiya wa a'tazilukum wa ma tad'una min dunillah. Yace kuma zan kaurace muku, na ƙyale ku, na rabu da ku, da ku da abin da kuke kira. Kira a nan shi ne kuke bautatawa, kuke kiransu a lokacin buƙata, kuke kiransu don su yaye muku damuwa ko su jawo muku wani abin amfani, kuke bautata musu da kira. Wa ma tad'una min dunillahi, ya ce wa ad'u rabbi asa alla akuna bi du'a'i rabbi shaqiyya. A gaba sai Allah ce falamma tazalahum wa ma ya'buduna. Wato kaga tad'una din ta ashe ya'budunahu, kiransu da kuke bautata musu kuke yi. Don haka kai musulmi da wasu suka yaudare ka, suke kai ka gaban kaburbukan wasu matattun mutane, suke saka ka kana kiran sunansu, kana neman bukatu a wurinsu, wannan kiran da kake musu bautarsu kake yi, kuma shirka ne, kuma tarayya kake yi wa Allah, kuma ka shiga cikin thumma alladhina kafaru bi rabbihim ya'diluna. Dan haka ka kiyaye, ka kula da imaninka ya kai musulmi, ka kula da tauhidinka, ka kula da aƙidarka, ka kula da addininka. Kada ka bari wasu su yaudare ka, su ruɗe ka da cewa wane na biyan buƙata. In an shiga tsanani in ka kira wane zai cece ka. Ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ka kira a wannan halin ka aikata laifi, ka yi shirka. Ba a kiran kowa sai Allah. Thumma alladhina kafaru bi rabbihim ya'diluna. Wato wanda ya halitta sammai bakwai da ƙasa, ya halitta dukkan duhu da haske, ya halicci kowa, ya halicci komi, wannan shine kaɗai ya cancanta a kaɗaita shi da bauta, kada a haɗa shi tarayya da wani cikin halittun shi. A aya ta biyu Allah Maɗaukakin sarki ya ce huwa allazi khalaqakum min tinin. Allah shine wanda ya halitta ku daga ƙasa. Huwa allazi khalaqakum min tinin. Allah wanda dukkan yabo da godiya sun tabbata gare shi, mahaliccin sammai da ƙasa, mahaliccin dukkan duhu da haske, mahaliccin kowa da komi. Kaga wannan dilalatu khalqil am, wato halittar kowa da komi. To sai Allah ya dawo kai a karan kanka, kai mutum, Allah sai ya tunatar da kai ni'imar halitta ka da yi. Allah ce huwa allazi khalaqakum min tinin, shine wanda ya halitta ku min tinin daga ƙasa, ya halitta ku daga ƙasa. Malamai suka ce ana nufin khalqu Adam alaihi salam, halittar ubanmu Adam, amincin Allah ya tabbata a gare shi. Ya tabbata alƙur'ani Allah ya ba da labari, Allah ya halitta Adamu daga ƙasa, haka ya zo a cikin hadisi. Kaga khalaqakum min tinin, shi ya halitta ku daga ƙasa. Malamai suka ce ku ɗin ana nufin Adamu ta fuskar asali, sannan ku saboda zurriyarsa ne daga jikinsa aka ɗiba aka halitta ku. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ya ce ku gaba ɗaya. Khalaqakum min tinin. Malamai suka ce Adamu alaihi salam, Allah shi ne ya halitta Adamu daga ƙasa wanda shi ne asalin ku, sannan daga jikinsa ya halitta ku, kamar yadda farkon suratul Nisa'i take bayyanawa. Khalaqakum min nafsin wahidatin thumma ja'ala minha zawjaha. Daga jikinta ya halitta matarta, daga jikin wannan rai ya halitta matar wannan rai, ita ce Hawwa'u. To daga jikinsu wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa, daga jikinsu ya halitta halittu masu yawa, maza da mata.
Don haka dukkanmu daga asali guda ne, shi ne Annabi Adam, shi kuma asalinsa daga ƙasa Allah ya halitta shi. Khalaqakum min tin. Wannan ita ce maganar da mafi yawancin malamai suka yi. Al-Imamu Qatadatu, Allah ya ƙara masa rahma, ya ce bad'ul khalqi, ayar tana nufin bayyana farkon halitta, wato farkon halittar mutum. Ya ce khalaqallahu Adama min tinin, Allah ya halitta Adamu daga ƙasa, wa banihi min sulalatihi, sannan sai ya halitta 'ya'yan shi daga tsatsan shi, daga jikin shi, daga asalin shi. Don haka idan ka kalli asalinmu ƙasa ne, shi ne asalinmu, muna koma zuwa ga ubanmu Adamu, shi kuma daga ƙasa Allah ya halitta shi. Wallazi khalaqakum min tinin, Allah shi ne wanda ya halitta ku daga ƙasa. Thumma qada ajala, to sannan ya ƙaddara wa kowace rai ajalinta. Qada ajala ay qaddara muddatan ila al-maut, ya ƙaddara wa kowace rai ajalinta da idan yayi wannan rai za ta mutu ta koma zuwa ga mahaliccinta. Don haka kai Allah ya ƙaddara maka ajalinka tun kan ka zo duniya, lokacin da za ka mutu, ranar da za ka mutu, haka ni, haka ke, haka ku. Shi ne thumma qada ajala. Allah ya kaddara wa kowace rai ajalin da za ta yi a duniya ta rayu. Malamai suka ce qada ajala din ma baina an yukhlaqa ila an yamut, daga sa'ad da Allah ya halitta ka sai Allah ya kaddara maka adadin shekarun da za ka yi a duniya. Wani Allah ya ɗibar masa da yawa, wani Allah ya ɗibar masa kaɗan, wani matsakaici. Kowane mutum Allah ya kaddara masa ajalinsa. Shi ne thumma qada ajala. Allah ya iyakance wa kowace rai adadin kwanaki da za ta yi, ajalin da za ta cimma, da ta kai wannan lokaci Allah zai ɗauke ranta ta koma zuwa gare shi. Wa ajalin musamman indahu, to sannan kuma akwai wani lokaci, akwai wani ajali wanda yake sananne ne a wurin Allah, ba wanda ya san shi sai Allah. Malamai suka ce shine lokacin ajalin tashin alƙiyama. Allah ya kaddara wa kowace rai lokacin da za ta mutu. To sannan sai ya azawa wannan duniyar lokacin da za ta tashi. Sa'ad da za a tashi duniya, a tashi kiyama, duka a ɗunguma a koma zuwa ga Allah. Thumma ruddu ila Allahi maulahumul haqq, ala lahul hukmu wa huwa asra'ul hasibin. Duka za a ɗunguma a koma zuwa ga Allah, a tashi duniya, kiyama ta tsayu. To tsayuwar kiyama, tashin duniya, a tafi a taro a kiyama, malamai suka ce shine wa ajalun musamman indahu. Wasu malamai suka ce shine muddatun qida'id dunya, a lokacin da duniya za ta ƙare, a lokacin da duniya za ta tashi. Allah Maɗaukakin sarki ya sanya wa duniya lokacin da za ta ƙare. Wannan lokaci shine ajalun musamman indahu, ajali ne, lokaci sananne a wurin Allah. Thumma antum tamtarun, sai gashi ku ɗin nan kuna jayayya game da Allah, kuna musun Allah, kuna musun tabbatar Allah, kuna shirka ga Allah, kuna shakka game da tada matattu da Allah yake da iko yayi. Malamai suka ce abin da ake kira da al'ajalu shi ne almuddatul madruba, shi ne lokaci iyakantacce. Duk abin da aka ɗibar masa lokaci, to sai a ce an aza masa ajali. Don haka sai zama al'ajalu ɗin shine iyakantaccen lokaci da Allah ya ɗibar wa kowane mutum. Khalaqakum min tinin thumma qada ajala. Kuma shine lokacin da Allah ya ɗibar wa duniya zata. Da zarar lokacin yayi, Allah Maɗaukakin sarki sai ya tada duniya, ya kashe dukkan halittu, a ɗunguma gaba ɗaya a tafi zuwa ga Allah, a tashi alƙiyama. To wannan shine wa ajalun musamman indahu.
Malamai suka ce thumma qada ajala, ajalin kowane mutum, shin wani wanda ba Allah ba cikin mala'iku yana iya sani? Na'am, mala'iku suna iya sani. Mala'iku suna iya sanin lokacin mutuwarka. Wannan kamar hadithin Ibn Mas'ud ya tabbatar da haka. Inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawman nutfa, thumma yakunu 'alaqatan mithla dhalik, thumma yakunu mudghatan mithla dhalik, thumma yu'maru, thumma yursalu ilayhi al-malak fayu'maru bi arba'i kalimat bikatbi rizqihi wa 'amalihi wa ajalihi. Kaga mala'ika zai rubuta ajalinka tun kana cikin mahaifiyarka, kwanakin da zaka yi, lokacin da zaka ɗiba a duniya, Allah sai sa mala'ika ya rubuta. Wa amalihi, ya rubuta ayyukanka. Wa shaqiyyun aw sa'idun, kuma a rubuta cewa shaqiyi ne shi ko kuwa kai sa'idu ne, wato shi matsiyacin lahira ne ko kai mai cin nasara ne a lahira da shiga aljanna. Allah ka sanya mu cikin masu cin nasara su'ada. Allah kada ka sanya mu daga cikin ashqiya. Wannan yana nuna maka mala'iku suna iya sanin lokacin mutuwarka, lokacin ajalinka, adadin kwanakinka, yawan shekarunka a duniya. Mala'iku suna iya sani. Amma wa ajalin musamman indahu, sanannen lokaci, ajali sananne abin sanya wa suna a wurin Allah, iyakantaccen lokaci na tashin duniya da tsayuwar kiyama, to wannan ba wanda ya sani sai Allah. Hadithin Bukhari, hadithin Muslim, hadithin sahabi Ibn Umar da Yahya ɗin Ya'mar ya ruwaice sa daga gare shi, dogon hadithi, hadithin da ya fi shahara da hadithu Jibril, yana ƙara tabbatar da haka. Da Annabi sallallahu alaihi wasallama mala'ika Jibrilu ya tambaye sa, ya ce fa akhbirni an sa'a, ka bani labari yaushe ne tashin alƙiyama. Ita ce as-sa'a, wa yawma taqumu as-sa'atu, tsayuwar ƙiyama yaushe ne? Annabi ya ce mal mas'ulu anha bi a'lama min as-sa'il, wanda ake tambaya bai fi wanda yake tambayar sani ba. Ma'ana da ni da kai game da sanin yaushe za a yi tashi kiyama, duka ilimin mu ɗaya ne, ba mu sani ba. Ni da kai ba mu sani ba. Wato ba wanda ya san yaushe za a tashi kiyama sai Allah. Yas'alunaka 'anis sa'ati ayyana mursaha fima anta min dhikraha ila rabbika muntahaha. Sanin yaushe za a tashi kiyama, ilimin haka makurar shi yana tukewa ne zuwa ga Allah. Innama anta munziru man yakhshaha, kai manzo Muhammad kadai Allah ya aiko ka ne ka zama mai gargaɗi da jan kunne ga wanda yake tsoron haɗuwa da Allah a wannan ranar. Yas'alunaka 'anis sa'ati ayyana mursaha qul innama ilmuha 'inda rabbi la yujalliha liwaqtiha illa hu ثقلت في السماوات والأرض لا تأتيكم إلا بغتة يسألونك كأنك حفي عنها قل إنما علمها عند الله ولكن أكثر الناس لا يعلمون. Wannan yana nuna maka cewa ba wanda ya san yaushe za a tashi kiyama, ba mala'iku ba balle aljanu, ba annabawa ba balle sauran mutane da suke ƙasa da su suka kasa su wurin daraja. Wa ajalun musamman indahu thumma antum tamtarun, sai gashi ku ɗin nan kuna shakka game da kaɗaitakar Allah da bauta. Thumma antum tamtaruna, malamai suka ce ai tashukuna fi annahu ilahun wahidun, sai gashi ku kafirai da ku masu shirka kuna shakka game da kaɗaitakar Allah da bauta, har mamaki kuke yi kuna cewa a ja'alal alihata ilahan wahida, yanzu za a sanya abin bauta wanda ake nufi da buƙata ya zama ubangiji guda. Suna cewa inna hadha la shay'un ujab, kai wannan abu ne mai ban mamaki.
Ma'ana suna mamaki a ce a kaɗaita Allah da bauta, yanzu a rabu da wane, yanzu a saki wane, a bar wane, komin matsayin wane. Inna hadha la shay'un ujab. Wannan mamakin kafirai ke. Wasu malamai suka ce abin nufi game da thumma antum tamtarun, ay thumma antum tashkuna, sai gashi kuna shakka fil ba'th, game da iya ikon Allah da ƙudurar shi wurin iya tada matattu bayan sun mutu. Ku kafirai kuna shakka, anya za a tada matattu? Ma'ana wanda yake da ikon ya halitta ku daga ƙasa, ya ƙaddara muku ajali, ya sanya ajalin tashin duniya a tafi kiyama, yanzu wannan a ce bai da iko game da ya reviving, ya dawo da wato waɗanda ya halitta su a karan fari? Ya kuke shakka game da haka bayan yana da ikon ya ƙage ku ya halitta ku a karan fari? Ana wanda yake da ikon ya fara halittar ku, to bai kamata ya zama kuna da shakka game da in kun mutu ya iya tada ku ba, matuƙar kun kasance masu imani. Shi yasa kafirai a wani wuri Allah yake ba da labari ya ce, wa qalu, suka ce, a idza kunna 'idhaman wa rufatan a inna lamab'uthuna khalqan jadida. Yanzu idan muka zama kashi muka mutu, muka zama kashi muka rududdige, muka zama ƙasa muka narke, a inna lamab'uthuna khalqan jadida, yanzu za a tadar da mu, a tada mu, a sabunta halittar mu. Allah ya ce qul kunu hijaratan aw hadida, ka ce da su ku zama dutse ko ƙarfe, ba wai ƙasa kaɗai ba, kuma narke ku zama ƙarfe, ku yi transforming ku zama ƙarfe ko dutse, aw khalqan mimma yakburu fi sudurikum, ko kuma ku rikide ku zama duk wata halittar da take da girma a cikin zukatanku, ma'ana ku zama duk wani jinsi ko duk wani nau'i na abin da kuke gani in kun rikide kun zama kaza, ba za a iya maida ku zuwa ga asalinku ba, ku narke ku zama haka. Aw khalqan mimma yakburu fi sudurikum fasayaquluna man yu'iduna qul alladhi fatarakum awwala marra fasayunghiduna ilayka ru'usahum. Allah ya ce zaka ga suna gyada maka kai kamar sun yadda, kamar sun yi imani, suna cewa to, irin yadda ake cewa kana magana ana to, kasan in ka ga mutum kana bashi labari yana to, yana kallon ka ta gefe ido yana ɗaga kai haka, me yake nufi? Ƙarya kake yi. Shine fasayunghiduna ilayka ru'usahum, za su riƙa kaɗa maka kai na izgilanci da ƙaryata ka. Wa yaquluna, suna cewa matahu, to yaushe ne, to yaushe ne za a tashi kiyamar? Allah ya ce da su kul asa an yakuna qariba, ka ce da su tabbas tashin kiyama kusa yake ba nesa ba. Yawma yad'ukum, ranar da Allah zai kiraye ku daga kaburbukanku, yawma yud'auna ila nari jahannama da'a, za a kiraye ku a iza ƙeyarku a ingiza ku ya zuwa ga wutar jahannama ko kafin. Yawma yad'ukum, zai kiraye ku daga kaburbukanku, fatastajibuna bihamdihi, ku amsa kiran Allah, dole ka amsa ka iso a wannan lokacin, ba ka cewa ka kiya ba za ka zo ba, dole ka amsa. Idan masta ma ya yadda za a amsa, ma'ana za a amsa kiran Allah, masta ba wani masta ne ya yadda za a amsa kiran Allah. Yana haƙar kabari irin yan wiwin nan haka da sun rasa aikin yi sun koma haƙar kabari. Ya je yana haƙar kabari ya haƙo ƙasusuwan wani, ya ga to ya wahala, madadin ya canza wani wuri sai ga gaskiya ba zai canza ba, sai ya haƙe ƙasusuwan ya tara. Ana masta ya za ka yi da shi ne? Ya ce ku jira ku gani. Aka gama binne wancan, ya kwashi ƙasusuwan ya tafi. Ana masta ina za ka da ƙasusuwa ne? Ya ce ku dai jira ku gani. Ya je ya samu wani ƙaton kwatami, ruwa na bi ta gurin, ya ɗaga zai watsa, ya ce, aka ce masta kada ka watsa, ya ce ku rabu da shi, ana busa ƙaho duk inda yake zai taso ranar kiyama zai zo. Mana masta ma ya yadda zai zo. Fatastajibuna bihamdihi, Wa tadhunnuna in labithtum illa qalila. Don haka ta da matattu tabbas ne, ba shakka ba ne. Kuma hatta a cikin abin da Allah Maɗaukakin sarki ya ƙaddara mana na yadda muke gudanar da rayuwarmu, akwai some part, akwai alama da za ta riƙa tuna maka akwai tashin kiyama nan gaba. Ka yi bacci ka farka. Mutuwa da rayuwa some part ɗinta kenan a cikin rayuwarka. Wa huwa alladhi yatawaffakum bil-layli wa ya'lamu ma jarahtum bin-nahar thumma yab'athukum fihi liyuqda ajalun musamma. Don haka alama ce ta tashin kiyama. Ka kalli alamar tashin alƙiyama. Allah Maɗaukakin sarki ce wa taral arda hamidatan, zaka ga ƙasa ta ƙeƙashe, ta bushe, sinadaran da ke cikinta sun mutu. Fa idza anzalna alaiha alma, amma muna saukar mata da ruwa, wato sai ta rayu, mun raya ta kenan. Allah ce ihtazzat wa rabat, sai ta kumbura ta ƙaru, wa ambatat min kulli zawjin bahij. Ka kalli damuna da rani, ka kalli gona a lokacin da rani ya zaka ga komi ya bushe, ta zama karmami. In damuna ta zo sai ka ga in an yi shuka, shuka da yabanya ta burge ka, ta baka sha'awa. Haka wannan duniyar za ta kasance. Innama mathalul hayatid dunya kama in anzalnahu minas sama fakhtalata bihi nabatul ard mimma ya'kulu an-nas wal an'am hatta idha akhadhat al-ardu zukhrufaha. Ƙasa sai ta riƙe adonta, ta yi kyau, Allah ya saukar da ruwa a kanta, ta fitar da tsirranta, wa zayyanat, ta yi ado, wa dhanna ahluha annahum qadiruna 'alayha. Masu ita suna zaton tabbas mu kam ta gama gyaruwa. Shine an zaɓe shi, ana jirar a rantsar da shi. Yana kan mulki, ya gama kama kuɗi, ya buga kasuwanci, ya tara dukiya, ya samu riba, ya samu duniya. Wa dhanna ahluha annahum qadiruna 'alayha. Ataha amruna laylan aw naharan, al'amarin sai ya zo mata dare ko yini. Faja'alnaha hasidan, Allah ce sai mu girbe ta, mu aske ta. In ka dube ta a yau, ka allam taghna bil amsi, kamar bata taba kasancewa a jiya ba. To sannan ka dubi yadda Allah Maɗaukakin sarki ya buga maka misali da saukar da ruwan sama. Allah ya ce wa huwa alladhi yursilu riyaha nushuran bayna yaday rahmatihi. Allah shi yake aiko da iska nau'i nau'i a sararin samaniya, nau'i nau'i, ya haɗa su. Waɗannan iskar sai ya yaɗa su, ya sanya su su zama albishir na saukar da ruwan sama, wanda ruwan sama rahma ce ta Allah. Hatta idza aqallat sahaban thiqalan, har sai wannan iska ta haɗu da iska irinta, ta samar da jido da hadari mai duhu. Allah Maɗaukakin sarki ce suqnahu li baladin mayyitin, sai mu shayar da wannan ruwan ga wata ƙasa da take matacciya. Mu lura, Allah ya siffanta balad ɗin da mayyitin, matacciyar ƙasa, ta mutu, ta bushe, babu wani tsiro da yake iya fita a cikinta. Sai mu shayar da wannan ruwan, shayar da ruwan ga wannan ƙasar. Suqnahu li baladin mayyit fa anzalna bihi alma, sai mu saukar da ruwa akan wannan ƙasa. Fa akhrajna bihi min kulli thamarat, sai mu fitar da dukkan tsiro daga wannan ƙasar da wannan ruwan da muka saukar a cikinta. Allah sai ce kaga yadda haka ta faru? Ya ce kadhalika nukhrijul mauta la'allakum tadhakkaruna. Allah ya ce kamar haka ne za mu fitar da matattu daga kaburbukansu, daga kushewunsu bayan sun mutu, don ku zama masu wa'aztuwa. Wato yanzu kenan misalin da Allah Maɗaukakin sarki ya maka, ta da iskokai, haɗa su, samar da hadari, saukar da ruwan sama ga ƙasa matacciya, hiddo da tsirrai daga ƙasar da ajiya ta mutu, ta rayu ta sanadin saukar da ruwan sama. Wato kada ka kalli waɗannan a matsayin kimiyya da fasaha, kalle shi a matsayin dalili da Allah yake so ya buga wa ɗan adam ga abin da yake rayuwa yake mu'amala da shi, akan tada shi da tada matattu a ranar alkiyama.
Wato wannan na daga cikin al'adillatul kauniyya al-qadariyya allati tadullu ala al-ba'th wan nushur, waɗanda suke nuni akan tada matattu bayan sun mutu. Ko shakka babu za a tada matattu, don haka tayar da matattu ba abu ne wanda yake da shakka ba, musamman ma waɗanda suke rayuwa a wannan zamani na ƙarshe, waɗannan zamuna da ake cewa 20th century, ma'ana wannan zamanin na kimiyya da fasaha ba wani abu ba ne na mamaki. Idan ka karanta Alƙur'ani Allah ya ce zai tada matattu, kada ka yi mamaki. Yanzu idan wannan na'urar ta lalace, ba a iya zuwa a je a tada ta, a narka ta, a mai da ita wani abu daban? Ana iya, abu ne mai sauƙi. To don me za ka yi shakka game da tada ka da Allah yake da ikon yayi, kamar yadda yi ikon halitta ka, ya za ka yi shakka akan tada ka? Ma'ana babu mai shakka akan haka sai waɗanda suke kafirai. Allah ka sa mu dace. Shine thumma antum tamtaruna din. Ina so mu lura da kyau fassara tamtarun. Asali daga al-imtira ne, shine jayayya. Me ke haifar da jayayya? Shine shakka game da tabbacin abu, sai ya sa a yi jayayya. Daga ƙarshe mai jayayya ke haifarwa shine ƙaryatawa. To kaga sai ka fassara, ka wafaka tsakanin fassarorin. Thumma antum tamtarun shine tashukkuna fil ba'thi, gashi kuna shakka game da tada matattu, ko gashi kuna jayayya game da tabbatar Allah da kaɗaituwar shi da bauta. To duk me haifar da wannan shakka ne, shi ya kai ga jayayya, jayayyar ta kai ga musu da inkari. Thumma antum tamtarun. A aya ta 3 Allah madaukakin sarki ya ce, na'am.
وهو الله في السماوات وفي الأرض يعلم سركم وجهركم ويعلم ما تكسبون.
Na'am.
وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين.
Wa huwa Allahu fis samawati wa fil ard ya'lamu sirrakum wa jahrakum wa ya'lamu ma taksibun. Wa huwa Allah, kuma shine Allah abin bauta, shine Allah abin bauta fi samawati wa fil ard, shine Allah abin bauta a cikin sammai, kuma shine Allah abin da dukkan bayi suke bautatawa a ƙasa. Shine abin bauta a sama, shine abin bauta a ƙasa. A sama mala'iku shi suke bautawa. Wa inna lanahnu safun wa inna lanahnu almusabbihun. Shine abin bauta a sama, kuma shine abin bauta a ƙasa. Shine wa huwa Allahu fis samawati wa fil ardi. Allah shine abin bauta a sama, kuma shine abin bauta a ƙasa. Ay al-ma'budul haqq fis sama wal ard, shine abin bauta na gaskiya a sama, kuma shine abin bauta na gaskiya a ƙasa. Ya'lamu sirrakum wa jahrakum, Allah yana sane da sirrinku, abin da kuke ɓoye da shi, wa jahrakum, yana sane da abin da yake bayyana tattare da ku, wa ya'lamu ma taksibuna, kuma yana sane da ayyukanku waɗanda kuke aikatawa na alkhairi ko na sharri. Allah yana sane da haka. Wannan aya, aya ta 3 a cikin suratul an'am, malamai suka ce bayan dukkan ittifaƙin salaf da dukkan malaman tafsiri cewa wannan ayar ba ta nufin Allah yana ko'ina da zatinsa, kamar yadda jahamiyya waɗanda suke bin Jahamu ɗan Safwan, waɗanda suke ƙaryata siffofin Allah suke ƙudircewa. Wato bayan inkarin abin da jahamiyya suke a kai cewa wai Allah yana ko'ina da zatinsa, subhanallah, Allah ya tsarkaka daga abin da jahamiyya Batattu suke dangantawa Allah cewa wai Allah yana ko'ina da zatinsa, bayan dukkan malaman salaf tun daga sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam da tabi'ai da manya-manyan limaman musulunci, malaman hadisi da fiqh, malaman tafsiri, sun haɗu akan cewa ayar ba waccan ma'anar take nufi ba, ba ta nufin cewa Allah yana ko'ina da zatinsa. To dukkan malaman bayan sun yi ittifaki akan ayar ba haka take nufi ba, to sai malamai suka yi fassara uku game da ma'anar wannan aya, cewa wa huwa Allahu fis samawati wa fil ardi ya'lamu sirrakum wa jahrakum wa ya'lamu ma taksibun. Ma'ana ta farko malamai suka ce ma'anar wannan ayar shine wa huwa Allahu fis samawati wa fil ardi, Allah shine abin bauta na gaskiya, al-ma'budul haqq. Dama Allahu daga al-ma'luhu ne, al-ma'luhu shine al-ma'bud, wato wanda bayi suke bautawa, to shine al-ma'luh. Wa huwa Allah, Allah shine al-ma'budu, abin bauta na gaskiya, fis samawati wa fil ardi, shine abin bauta na gaskiya a sama da ƙasa. Ma'ana duk inda aka bautata wa wani wanda ba Allah ba, wannan wani bai cancanci a bautata masa ba. Abin bauta na gaskiya kaɗai a sama da ƙasa shine Allah. Wannan ita ce ma'anar da mafi yawancin malamai suke a kanta. Wannan ma'anar na daga abin da ke ƙara shaida akan haka game da ita faɗin Allah Maɗaukakin sarki a cikin Hawamim. Allah Maɗaukakin sarki ce wa huwa Allahu wa huwa alladhi fis sama'i ilahun wa fil ardi ilah. Wa huwa alladhi fis sama'i ilahun, kuma shine wanda yake abun bauta na gaskiya a sama, wa fil ardi ilah, kuma shine abin bauta na gaskiya a ƙasa. Ina ganin ma'anar ai ta fito fili, wato shine al-ma'budu fihima, a sama shine abin bauta, a ƙasa ma shine abin bauta. Wannan ita ce ma'ana ta farko da mafi yawancin malamai suke akan ta, na daga abin da ke shaida akan ta wannan aya da muka gabata. Wasu malamai sai suka ce a'a, fis samawati wa fil ardi yana da alaƙa ne da ya'lamu, wato kenan ma'anar sai ya zama Allah Maɗaukakin sarki abin bauta na gaskiya shi kaɗai, ba shi da abokin tarayya, yana sane da abin da kuke ɓoyewa da wanda kuke bayyanawa da ayyukan da kuke yi a sama ko a ƙasa. Ma'ana in ma a sama kuke yana sane da abin da kuke yi, in ma a ƙasa kuke yana sane da sirrakum wa jahrakum, kuma yana sane da abin da kuke aikata. Wato sai ya zama kenan wa huwa Allahu, shine Allah, ya'lamu sirrakum wa jahrakum fis samawati wa fil ardi. Wannan ita ce ma'ana ta biyu. Ma'ana ta biyu ɗin nan tana da shaida a cikin Alqur'ani a suratul Furqan. Allah madaukakin sarki ce qul anzalahu alladhi ya'lamu sirra fis samawati wal ardi. Kace da su wanda ya saukar da wannan alqur'anin shine alladhi ya'lamu sirra fis samawati wal ard, shine wanda yake sane da sirrin abin da ke cikin sammai da sirrin abin da ke cikin ƙasa. Kaga wannan ma'anar ta dace da wannan aya. To sai ma'ana ta uku ta ƙarke, wanda ita ce ma'anar da babban malamin tafsiri Sheikhul Mufassirin Ibn Jarir al-Tabari yayi ikhtiyari, ya zaba, ya ce ita ce fassarar da shi ya fi ganin ta dace. Yace wannan fassarar ita ce lafazin as-samawat da lafazin al-ard yana da alaƙa ne da ya'lamu. Wato sai ya zama kenan Allah Maɗaukakin sarki wa huwa Allahu fis samawati, shine Allah abin bauta wanda babu wani abin bauta bisa ga gaskiya da cancanta cikin komi ga kowa sai shi Allah, ba shi da abokin tarayya. Fis samawati yana sama, yana sama, amma abin da kuke a ƙasa Ya'lamu wa fil ardi ya'lamu sirrakum wa jahrakum. A ƙasa duk abin da kuke aikatawa, abin da kuke ɓoyewa da wanda kuke bayyanawa, yana sane da shi, tare da yana sama, amma yana sane da abin da kuke wato ɓoyewa da wanda kuke wato bayyanawa. Kaga a fassarar Ibnu Jarir al-Tabari, Allah ya gafarta mashi masa rahma, a cikinta akwai tabbatar da samantakewar Allah, ma'ana Allah a sama yake. Amma kaunuhu fi sama'i, kasantuwar Allah a sama yake, ikonsa da kewayewar iliminsa ga komi, ihatatu ilmihi bi kulli shay'in, ya'lamu sirrakum wa jahrakum fil ardi. A cikin ƙasa duk abin da kuka sirranta da taro da kuka yi a ɓoye da wanda kuka bayyana a bayyane yana sane da shi, tare da yana sama, amma yana sane da abin da kuke aikatawa a ɓoye da wanda kuke bayyanawa, kuma yana sane da ayyukan da kuke yi, wa ya'lamu ma taksibuna. Ko shakka babu wannan ma'ana tana da kyau, amma dai mafi yawancin malamai sun zaɓi waccan ma'ana ce ta farko, amma dukkanin ma'anonin daidai ne in ka fassara ayar da su, ba laifi ba ne. Wa huwa Allah, shi ne Allah abin bauta, fi samawati wal ard, abin bautar gaske a sama da ƙasa, shi ne dai a sama. Wa fil ardi ya'lamu sirrakum wa jahrakum, a ƙasa yana sane da abin da kuke ɓoyewa da wanda kuke bayyanawa. Wa ya'lamu ma taksibun. Kaga wannan yana da shaida a wurare da yawa na ayoyin Alƙur'ani. Allah madaukakin sarki ya ce: alam tara anna Allah ya'lamu ma fi samawati wa ma fil ardi, ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum, wala khamsatin illa huwa sadisuhum, wala adna min dhalika wala akthara illa huwa ma'ahum aina ma kanu, thumma yunabbi'uhum bima 'amilu yawm al-qiyamah, inna Allaha bikulli shay'in 'alim. A cikin Ayatul Kursi Allah ya ce: wala ya'uduhu hifdhuhuma wala yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha. Babu wanda ya isa ya kewaye sanin shi ga Allah. Wa huwa, alhalin shi Allah, muhitun bihim, Allah yana kewaye da dukkan bayansa, amma babu wani bawa da ya isa ya kewaye sanin sa ga Allah. Wala yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha. A cikin Suratu Taha Allah ce: wala yuhituna bihi ilma. Ba su isa su kewaye sanin su ga Allah keke da keke gaba ɗaya ba. Wala yuhituna bihi ilma illa bima sha, sai abin da Allah ya so ya sanar da su. Wasi'a kursiyyuhu samawati wal ard, kursiyin Allah ya kewaye sammai, ya yalwaci sammai da ƙasa. Wala yaquduhu hifdhuhuma, kula da su bai nauyatar Allah, bai fin ƙarfin Allah, bai gagar Allah, bai kula da halittunsa gaba ɗai, ya azurta su gaba ɗai, ya kiyaye su gaba ɗai, wannan bai gagara Allah ba. Wala yaquduhu hifdhuhuma wa huwa al-aliyyu, Allah shine maɗaukaki sama da dukkan halittunsa, ɗaukakar zati, ɗaukakar iko, ɗaukakar aiki, wato uluwul zati wal qadari wal qahri. Zatin Allah sama yake da na kowa, Allah yana sama yayi nesa da halittunsa, Allah a sama yake. Ikon Allah sama yake da na kowa, haka nan rinjayen Allah sama da take da ta kowa. Wa huwa al-aliyyu al-azim, Allah shine mai girma. Wato wannan yana tabbatar da Allah madaukakin sarki a sama yake, kuma a sama shine abin bauta, kamar yadda a ƙasa shine abin bauta na gaskiya. Kuma Allah madaukakin sarki kasantuwar shi a sama, to la yakhfa alaihi fil kauni khafiya, babu wani abu ɓoyayye da yake iya ya ɓoyu ga Allah. Duk abin da aka yi a ɓoye, a sirrance, ko ka ɓoye ko ka bayyana, da ɓoyewarka da bayyanawarka duk ɗaya ne a wurin Allah. Asirru qawlakum aw ijharu bih innahu alimun bi dhati sudur. Allah yana sane da duk abin da ke cikin zukata da kiransa. Ya'lamu sirrakum wa jahrakum, Allah yana sane da abin da kuke ɓoyewa kuke sirrantawa, Wa jahrakum, yana sane da abin da kuke bayyana. Wa ya'lamu ma taksibun, kuma yana sane da abin da kuke aikatawa min khairin aw sharrin, kuma zai muku sakamako akai. Wa ma ta'tihim min ayatin, kuma babu wata aya da za ta zo ma waɗannan kafirai. Malamai suka ce ya'ani ahla Makka, kafiran Makka. Haka nan duk wani kafiri da ya ɗauki salo na ƙaryata ayoyin Allah irin yadda kafiran Makka suke ƙaryata, to babu wata aya daga cikin ayoyin Ubangijinsu da za ta zo musu illa kanu anha mu'ridin, face sai sun kasance suna masu kau da kai ga barinta, suna masu kau da kai ta fuskar ƙaryatawa, ta fuskar izgilanci ga ayoyin Allah. Wa ma ta'tihim min ayatin, babu wata aya da za ta zo musu min ayati rabbihim, daga cikin ayoyin ubangijinsu, illa kanu anha mu'ridin, face sai sun kasance suna wato kau da kai ga barin imani da ita ta fuskar ƙaryatawa ko izgilanci. Suna yin haka ne saboda ƙarancin tsoronsu ga azabar Allah, don ba su ma yadda da Allah ba, balle su ji in sun kafirce azaba za ta zo musu, saboda ba sa hangen ƙarken al'amura, ba sa la'akari da yadda waɗanda suka gabace su suka ƙaryata annabawa da irin azabar da Allah ya saukar a kansu. Duk ba sa la'akari da wannan, ƙaryatawa kawai suke. Wa ma ta'tihim min ayatin, babu wata aya da za ta zo musu min ayati rabbihim, daga cikin ayoyin ubangijinsu, illa kanu anha mu'ridin, face sai sun kasance suna kau da kai ga barin imani da ita, suna ƙaryata ta. Sun riƙe wannan aya a matsayin abin izgi. Shi ne Allah Maɗaukakin sarki a aya ta gaba, Allah Maɗaukakin sarki, kamar yadda za mu zo mu ji a gobe, yake bayyana yadda Allah Maɗaukakin sarki ya halaka al'ummomi da alƙaryu waɗanda suka gabaci wannan al'umma, waɗanda suka ƙaryata annabawa, suka kafirce wa ayoyin Allah, Allah ya halaka su. Allah ya ce wa waɗannan kafirai, ku ba kwa lura da waɗancan ne? Ba kwa lura da ƙarnin da ya gabace ku da al'ummomin da suka shuɗe? Duk abin da ake ba mutane an ba su, amma da suka kafirce wa Allah, Allah ya halaka su. Allah Maɗaukakin sarki ce wa innakum latamurruna alaikum musbihin wa bil-laili afala ta'qilun. Ga gidajen Adawa da Samudawa da muka halaka su, ga kufan gidajensu nan da suka zauna. Kukan wuce ta gidajen nasu in za ku je kasuwanci Sham, haka in za ku dawo, tamurruna alaihim wa innakum latamurruna alaihim. Ku ɗin nan kuna wucewa ta gidajensu da kufansu inda suka zauna aka halaka su. Musbihina, da safiya in za ku wuce ku tafi kasuwanci, wa billaili, haka in za ku dawo da daddare. Allah ya ce afala ta'qiluna, ku ba ku da hankali, ba za ku ɗauki izina ba? An ba su dukiyar da ba a ba ku ba, sun samu mulkin da ba ku samu irinsu ba, da ƙarfin tattalin arzikin da ba ku cimma irinsa ba, ƙarfin soja da ƙarfin makamin da ba ku kai musu ba, amma da suka kafircewa Allah, Allah ya halaka su. Wa kazzaba alladhina min qablihim wa ma balaghu mi'shara ma atainahum fakazzabu rusuli fa kayfa kana nakir. Duk ƙarfin kafiran yau da ƙarfin tattalin arzikinsu da ƙarfin sojinsu da ƙarfin makamansu da ƙarfin kimiyyarsu da fasaharsu, ba su mallaki 1 bisa 10n abin da aka bai wa kafiran da suka ƙaryata annabawa na ƙarnoni da al'ummomin da suka shuɗe ba. Za ka yi mamaki ka ce duk ƙarfin Amurka a yau, duk ƙarfin kaza ƙasa kaza, duk ƙarfinta na soja, duk ƙarfinta na tattalin arziki, duk dukiyarta, ita fa ce ita ce fa take da bankin lamuni IMF, ita ce fa take da kaza, ita take da kaza, ita ce super power da ake cewa. Allah Maɗaukakin sarki ya ce ba a ba su Mi'shara ma atainahu. Ku kafiran nan ba a ba ku ɗaya bisa goma abin da aka ba su ba na ƙarfi. Adawa suna da ƙarfi, suna da kuɗi, suna da dukiya, suna da food security da ake cewa, suna da wato tsaro ta kowace fuska, suna da makamai, suna da kaza, suna da kaza. Allah ce fakazzabu rusuli, amma sai suka ƙaryata annabawa na. Fa kaifa kana nakir? Allah ce yaya narkon azabata ta kasance a kansu? Qul innama a'idukum biwahida an taqumu lillahi mathna wa furada thumma tatafakkaru ma bi sahibikum min jinna in huwa illa nadhirun lakum bayna yaday 'adabin shadid. Don haka kafiran yau duk abin da suke takama da shi, to an ruɓanya wa waɗanda suka shuɗe gabaninsu wannan abin da suke takama da shi, amma bai hana Allah ya halaka su ba, saboda sun kafirce wa Allah, sun ƙaryata ayoyin Allah, sun ƙaryata Alƙur'ani, sun ƙaryata manzon Allah, sun ƙi imani da shi. Allah Maɗaukakin sarki ka tabbatar da mu akan imani. Ƙwarewar lokaci nan za mu kwana, sai gobe in Allah ya kai mu. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad ma sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma ihdina fi man hadait وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت بارك لنا فيما أعطيت وقنا واصرف عنا شر ما قضيت فإنك تقضي ولا يقضى عليك إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت تباركت ربنا وتعاليت. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك وأغننا بفضلك عمن سواك. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.